'Yan jarida, ina muku maraba da zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara da ke nan Gusau. Mun gayyace ku ne domin yi maku bayani akan nasarorin da rundunar 'yan sanda ta samu a wannan jiha ta Zamfara a ci gaban da take yi na yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a faɗin jihar Zamfara. Don za ku iya tunawa, wata 2 ko 3 da suka gabata, kusan kullum ko kuma bayan ko waɗanda kwana 2 sai mun kira taron manema labarai mun nuna muku nasarorin da rundunar 'yan sanda ta samu. Amma yanzu an kai wata guda ba tare da mun gayyace ku ba. Wannan kuma bai rasa alaƙa da ainihin nasarorin da aka samu na zaman lafiya a jihar Zamfara. Tun a wannan lokaci ba mu kwanta ba, ba mu zauna ba, mun tashi tsaye muna aiki tuƙuru domin mu tabbatar da cewa zaman lafiyar da aka samu a jihar Zamfara ya ci gaba da ɗorewa. To, a wannan ƙoƙarin da muke yi, Allah ya ba mu nasarori da dama. Shi yasa yau muka kira ku muka ce bari mu yi muku bayani saboda kuma ku sanar ma al'umma irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda take yi. Wasu daga cikin nasarorin da muka samu wanda kuma za mu nuna muku a yau shine akwai samun nasarar bindigogi da muka ƙwato na ƙira AK-47 guda biyu, ɗaya a yankin Kwaren Ganuwa, ɗaya a yankin Nasarawar Mai Fara, duk a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Kuma jami'anmu na mobile da ke 42 waɗanda suke wannan yanki su ne Allah ya ba nasara lokacin da aka ba su bayani cewa 'yan ta'adda suna ƙoƙarin kai hari a wannan ƙauye na Kwaren Ganuwa, kuma waɗannan jami'ai suka ainihi tunkari wannan wuri, kuma suka kawar da wannan harin da aka yi yunƙurin kaiwa. Allah ya ba da nasara, aka ɗaya daga cikin waɗannan maharan ya rasa ran shi, sannan aka samu bindiga ƙira AK-47 guda ɗaya. Bayan nan sai shi kuma DPO Tsafe, lokacin da yake gudanar da sintiri tare da jama'arsa, suka samu bayanai akan na waɗannan ɓata gari a daidai yankin Nasarawar Mai Fara. Suka tunkari wurin, Allah ya ba su nasara, suka ainihi kawar da wannan harin, kuma suka kori waɗannan maharan, wanda ɗaya daga cikin wannan maharan wani ya bar bindigar shi, ya yi jifa da bindigar shi ta ƙira AK-47. Su ne waɗannan da kuka gani guda biyu. Bayan shi sai wani hatsabibin ɗan ta'adda da ake ce ma Lawali Rubuduma, wanda ɗan yankin Batsari ne da ke ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina. Allah ya ba da nasara, jami'anmu da suke yankin Gwashi na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum suka samu bayani akan shi, kuma suka tunkari wurin, Allah ya ba su nasara suka kama shi. Kuma lokacin da ake gudanar da tambayoyi gare shi, ya ainihin nuna cewa eh, yana cikin waɗanda suke gudanar da wannan muguwar ɗabi'a ta ainihi hare-hare da satar jama'a da satar shanu, wanda shi kanshi yana ɗaya daga cikin masu yin kiwo ma waɗannan 'yan ta'adda idan suka samu waɗannan shanu. Sannan idan aka kamo, idan aka yi garkuwa da mutane, aka sato mutane, yana cikin waɗanda ake sawa suna tsare Su waɗannan waɗanda aka yi garkuwa da su. So kuma ya ce waɗannan miyagun ayyukansu suna yin shi ne a jihar Katsina, jihar Zamfara da jihar Sokoto. So ana nan ana gudanar da bincike domin a tabbatar da cewa waɗanda suke wannan mugun aiki tare an kama su. Bayan shi akwai 'yar shekara 60, mata 'yar shekara 60 a Gumi da aka samu labari aka kawo 'yan sanda rahoton cewa an shiga gidanta da daddare an yi awon gaba da ita, in ji waɗannan miyagun mutane. Kuma bayan haka shine 'yan sandanmu suka ainihi tashi tsaye, Allah ya ba da nasara aka kuɓuto da wannan matar, kuma aka kama waɗanda ake zargi da wannan aiki su takwas. Cikinsu har da ɗaya daga cikin waɗanda ake kyautata zaton kwamanda ne na wannan ɗan ta'adda Turji. Sunan shi Abdullahi Umar Sangaberi. Ita wannan matar jiya an zo da ita daga Gumi, amma lura da shekarunta, bayan an duba lahiyarta an yi sauri an mai da ita ainihi a garin Gumi domin a haɗa ta da iyalanta. Bayan shi akwai waɗanda suka shahara wajen ainihi tare masu babura, su ƙwace baburan, sannan su yi masa rauni, wani lokaci har su kashe su. So ranar 23 ga wannan wata, shi wanda ake ce Rilwanu Ahmed, wanda yake wannan muguwar ɗabi'a tare da 'yan uwansa waɗanda aka aje a wani gefe na inda in ya ɗauki wannan ɗan acaɓa ɗin zai bi ta nan haka tare da shi, domin su kuma waɗannan su fito su tare su su karɓi wannan mashin. So lokacin da aka isa yankin makabarta da ke unguwar Gwaza tana Gusau, waɗannan abokanan nasa ana ce masu Zakara Hassan, Bashiru Shehu, dukkaninsu sun gudu. Sun ainihi tare shi wannan mai mashin ɗin ɗauke da shi Rilwanu Ahmed, a inda suka yi masa duka da ƙarfe na rodi. Da suka yi mashi wannan dukat ya faɗi ya rasa sanin inda shike, suka ƙwace wannan mashin ɗin. So lokacin da 'yan sanda suka samu bayanai, suka ainihi tunkari wannan al'amari, kuma Allah ya ba da nasara, shi wannan Rilwanu Ahmed ɗin aka kama shi, aka ƙwato wannan mashin ɗin. Amma shi wannan Zakari da Bashiru sun riga sun ranta a nakare sun gudu. A shi wanda aka ji ma ciwo yana asibitin Yariman Bakura yana karɓar magani, domin yana kwance yana karɓar magani. Ainihi 'yan sanda suna ƙoƙari wajen ganin cewa waɗannan guda biyu da suka gudu an kama su, an gurfanar da su a gaban kuliya domin ya zama darasi ga saura. Wannan su ne kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu, wanda kuma kamar yadda na faɗa da Turanci, shi wannan wanda ake zargin cewa kwamanda ne na Bello Turji, akwai bayanan da aka samu, wanda shi yasa kwamishinan 'yan sanda yanzu yake shirya jami'ai waɗanda za su je wannan wuri domin a tabbatar da cewa waɗannan miyagun mutane an kakkaɓe su, an kama su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.